Duk wanda Ubangiji Allah ya ce ya taimaka mana saboda Allah da Annabi. Ya taimaka mana saboda Allah da Annabi. Ciwo ya sha man kai. A taimaka mana saboda Allah da Annabi. Ba ni da ɗiya. Ɗan ɗana guda ne. Sannan ko noma shekara 2 ba a yi noma ba. Yanzu hakan ga shige har da nake ciki duk burman mace.
Me ya ƙurme ta?
Barayi. Ko kaza, ko kaza. Ina da awaki da tumaki duk an kwashe. Ko abin da mun ci, ko abin da mun ci ba mu da shi. Na rantse da Allah ko abin da mun ci ba mu da shi. Kuma ga ba ɗiyan ga, ba ni gaba ba ni da yamma. Sannan ba ni da uwa kuma ba ni da uba. Mijina baya da shi ko noma. Ko ba da ba a yi noma ba kuma bana ga yanan.
Awon menene an kama ku?
Wanga abin sun kawo na.
Menene asali ya faru?
Nika bayan gari na nan ga wagale da in girgije kuma in mayar.
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin wannan dattijuwa labari ne mai matuƙar tare da hankali wanda ya kamata a ce al'umma a shigo domin a taimaki wannan dattijuwa. Wannan dattijuwa a 'yar asalin wani gari ne da ake ce ma unguwar Sarkin Musulmi da ke daura da Ƙauren Namoda a jihar Zamfara. Wanda Allah ya jarabce ta da wannan rashin lafiya yanzu shekara 5 annan tana shan magani, kuma ana so a mata aiki yanzu ba ta iya kashi sai ta cikinta. Wanda ana so a yi mata aiki a nan asibitin gwamnatin tarayya a mayar mata da hanjinta ta ci gaba da kashi kamar yadda kowa ke yi, amma babu halin da za a mata wannan aiki. Wanda ta zo a wannan asibiti an ce lokacin da za a mata aiki ya yi, sai dai abin da za a aikin babu shi. Wanda duk wanda ɗan jihar Zamfara ya san ko ina ake ce ma unguwar Sarkin Musulmi, domin 'yan garin ma dukkansu ba su kwana a garin saboda matsalar tsaro. Wanda a da kamar da kun ka ja daga bakinta, a da tana da halinta za ta iya sai da koda bisa guda ce a mata wannan aikin. Amma yanzu an waye gari abincin da ta ci ma ba ta da shi ya. Wanda ɗa ɗaya tilo a gare ta kuma ƙarami ne, wanda babu abun da yake yi mata a duniya ko mijinta ya tsufa. Wanda bayan ta zo asibitin gwamnatin tarayya ne tana neman don Allah a taimake ta a samu wani ya mata wannan aikin. Wasu sun ka turo ta a ofis ɗinmu da ke nan daura da gidan Mami Goro a nan cikin garin Gusau domin mu yi bidiyon ta mu nuna muku ku al'umma ko za ku taimake ta. Mun sani kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi in mun nuna muku kun taimake su. To duk wanda yake da hali kada ya ji yawan kuɗin da za a wannan baiwar Allah aiki. In naira guda kake da hali za ka iya taimakawa domin a samu a haɗa ma wannan baiwar Allah aiki domin mu samu ceci rayuwarta. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo na so ya taimaka ma wannan baiwar Allah, kai tsaye zai iya zuwa ofishinmu da ke nan kusa da gidan Mami Goro a kusa ga party office na APC a nan cikin garin Gusau domin ya gan mu mu haɗa shi da ita ya taimake ta. Wanda ke nesa yana son ya taimaka mata da koda naira guda ne, kai tsaye zai iya turo tallafi ne koda naira guda ne a wannan asusun ajiya namu na banki domin ganin cewa an kai ta asibiti mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin FCMB mai lambobi kamar haka: 2003 94 80 70. Zan maimaita. A 20 03 94 80 70. Wannan ita ce namba asusun ajiyar bankin da duk wanda yake da hali ko da naira guda ne kake da ita za ka iya taimaka ka ba domin ganin cewa mun haɗa kuɗin za a mata wannan aiki. An ce tana da aƙalla naira 500,000 domin mata wannan aiki. Haka zalika wanda ke nesa yana son ƙarin bayani zai iya kiran mu kai tsaye ko ya muna magana ta WhatsApp a wannan lambar waya tamu ta mai suna a 080 69 80 74 96, 080 69 80 74 96. Wannan ita ce asusun ajiya ko ce wannan ita ce lambar da za a iya kiran mu kai tsaye ko kuma a mana magana ta WhatsApp domin ƙarin bayani akan wannan dattijuwa.
Sa'uda.
Shekarun ki nawa?
Na kai dai kan ga 60 gaskiya.
To ga ki kin zo a wannan ofis namu, me ke tafe da ke ya?
To, ciwo ne ya sha man kai, an yawo, an yawo, shekara ta 5 annaniya. Sun sani shan magani, sun sha, ƙarhi ya ƙare. Muna batun kuma mu dawo, an taho an kore mana bisa sai ko kwanon da nake ciki duk an hahalbe ɗakin da nake ciki.
Tun yaushe kika fama da wannan matsala?
Shekara 5.
Yanzu ina anka ce za a maki aiki?
Indiya Jambulo. Sun ta sun mana awo. Sun mana awo, sun ka ce yana maya zuwa, amma ga kuɗin kuma ba mu da su, gaba ba mu da su yamma. Nika bayan gari nan ga wagale da in girgije kuma in mayar.
To yanzu me ya kamaki?
Tun dai da an kayo min awon na nan wada nake.
Yanzu kina jin zafi ko wani abu ta kama da haka?
In rana ta yi ba, saboda ga leda da nake sanye da ita ga in ɓata kayana. In rana ta yi zahi.
Yanzu da kun ka je asibiti, me an ka ce za a maki?
Mayan man da shi za su yi, sun ka ce nan take in dai ga kuɗi mu koma mu dawo zuwa sati mai tahowa. To mun te ba kuɗin. Kuma 'yan waɗanda aka kai da yawon da mun kai wurin awo an kashe wajen 100,000 ba 5,000.
A yanzu a can a asibitin da kun ka tahi, ko in ce me yasa abba ku biya kuɗin an ka mai ba yanzu?
Saboda ba su ba ko kaza, ko kaza wa gananiya wallahi ba ni da ita, kuma ba ni da ɗiya. Shi annan guda kuma ga yada. Shi annan guda. Ba ni da gaba, ba ni da yamma. Sannan ba ni da uwa kuma ba ni da uba. Mijina baya da shi ko noma. Ko bara ba a yi noma ba, kuma bana ga yanan.
A wane gari kike a cikin jihar Zamfara?
Unguwar Sarkin Musulmi.
Ƙauren Namoda ko?
To, duk wanda Ubangiji Allah ya ce ya taimaka mana saboda Allah da Annabi. Ya taimaka mana saboda Allah da Annabi. Ciwo ya sha man kai. A taimaka mana saboda Allah da Annabi. Ba ni da ɗiya. Ɗan ɗana guda ne. Sannan ko noma shekara 2 ba a yi noma ba. Yanzu hakan ga shige har da nake ciki duk burmamma ce.
Me ya ƙurme ta?
Barayi. Ko kaza, ko kaza. Ina da awaki da tumaki duk an kwashe. Ko abin da mun ka ci, ko abin da mun ka ci ba mu da shi. Na rantse da Allah ko abin da mun ka ci ba mu da shi. Kuma ga ba ɗiyan ga, ba ni da mace ko guda, namiji ne gashi nan duk 'yan maza ne, Allah ya masa rasuwa.